Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Ya 'yan uwa masu daraja, kamar yadda muka saba faɗakarwa da tunatarwa akan kawunanmu da kuma 'yan uwanmu, wannan ana yi ne kawai domin isar da saƙon Ubangiji da kuma faɗakar ga al'umma waɗanda suka manta, wanda suka manta, wanda suka manta a tunatar da su. Wannan tunatarwa tana amfani ne a kan kanka kai ko kuma a kan kaina ni da nake magana da kuma wanda yake sauraro na, domin muna da mantuwa. Shi ɗan adam haka yake, mutum ne mai mantuwa, sai yana yi ana yi ana ta da shi. Rayuwar duniya rayuwa ce ƙalilan. Rayuwar duniya rayuwa ce wadda za mu iya kiranta taƙaitacciya. Rayuwar duniya ko kuma zaman duniyan shi kan shi makaranta ce wadda idan kai karatu za a ce ka je a yi maka jarabawa. Idan kai ƙoƙari, kai nazari, kai hadda, ka hana idonka bacci domin karatun nan, saboda ka san akwai ranar da za a ce za a jaraba ka akan karatun da aka baka, akan karatun da aka baki, domin a ga shin karatuttukan da aka yi na tsawon lokaci, watanni ko tsawon shekaru, ya shiga ƙwaƙwalwarka. Idan ma bai shiga duka ba, to ana so a samu kaso mafi tsoka, 60% ko 70% ko 80% ya zamanto yana cikin ƙwaƙwalwarka. Wannan shi ake nufi da ka ci jarabawa. To haka misalin yake, misalin duniya haka misalin lahira yake. Gidan duniya gida ne na aiki. In kaga ka samu wani abu saɓanin abin da kake tunani, ko kuma ka samu wani abu wanda ta goma shi ne game da katar ne Allah ya maka, sai ya tsara maka rayuwar, ya baka wadata, ya baka walwala, ya baka, ya baka. Wannan an maka ne domin ka ji daɗin wannan aiki ko kuma wannan karatu da Allah Subhanahu wata'ala ya sa ka, domin akwai ranar jarabawa, akwai kuma ranar da za ka karɓi sakamakon jarabawa. Ita duniya gaba ɗaya jarabawa ne, saboda haka kar wani abu ya dame ka. Ina wannan magana ne akan 'yan uwana mata da ma mazan gabaki ɗaya, wanda suke ɗaukar rayuwar nan su sa su a cikin zuciyarsu, wanda idan aka kawo maka wata matsalar, ku yi haƙuri, magani muke bayarwa. Shi yasa idan aka tattaro wasu matsalolin aka zo aka gaya maka, za ka ga matsalar bata taka kara ta karya ba, amma mace za ta ɗauki ta sa shi a cikin zuciyarta, ta haifar mata da cututtukan da za a je a gama gwaje-gwajen duniya a ce ba a ga komai ba. Ai ta bin masu magani, wannan ya ɗauki wannan ƙullin ya ba da, wannan ya dafa wannan ya ba da, wannan ya daka wannan ya ce a sha, wannan ya ɗauki wannan ya ce a hayaƙi, a gaba abin da ake samu. Wallahi la'azim ba komai ba ne, akwai abin da ta ɗauka ta sa a ranta, akwai abin da ya ɗauka ya sa a ran shi, wanda wannan abin idan za ka auna shi akan abin jin daɗin duniyar ma, ko kuma abin da mutum yake tunanin zai samu a lahira, bai kamata ma a ce kana kula wannan ba, amma shi za ta ɗan fare, ta kasa bacci, ta kasa cin abinci, ta yi ta tunani. Sai ka ga cuta ta zo an rasa maganinta, ba komai ba ne, wannan abin da ta sa a ranta ne. Saboda haka, ‘ya'yan uwana masu daraja, Manzo Allah salama ya ce, Duk wani baƙin ciki da za ka yi a duniyan nan, duk wani baƙin ciki da zai same ka a duniyan nan, to ka tuna barin manzon Allah duniya. Barin manzon Allah duniya, ɗauke shi a duniya nan ya fi kowane damuwa da baƙin ciki baƙin ciki. Saboda haka ka sani kai ɗan adam ne, kuma Allah ya halicce ka ya turo ka ban ƙasa, kuma aka turo maka abubuwa daban-daban wanda za a iya jarabta ka da su domin ana son ka ci jarabawar. Kai musulmi ne, to kai imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Idan kai haka za ka samu natsuwar zuci. Kuɗi, sarauta, mulki, wannan duk Allah ne ke ba da, ba wanda ya isa ya baka sai Allah. In ma aka ce wai an hana ko an ƙwace ko ai dama can ba naka ba ne. Babu abin da zai same ka sai abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce zai same ka. Babu abin da zai wato zai gushe a kanka sai dama can Allah ya rubuta wannan abin ba za ka same shi ba. Wannan ƙa'ida ce ta musulunci. Idan ka zama haka za ka samu natsuwar zuciya. Idan kika zama haka za ki samu natsuwar zuciya. Duk abin da ya zo hannunka dama haka Allah ya ƙaddara zai zo hannunka. Abin da ka rasa, abin da kika rasa dama Allah bai ƙaddara zai zo hannunki ba. Wannan shine abin da ake so mu zama, shine ake so mu sa a ranmu domin mu samu natsuwar zuciya, mu samu hatta ita kanta lafiyar da muke riritawa. Amma idan ya zamanto burinmu sai mun tara kaza, burinmu sai mun yi kaza, wannan tana riƙe waya kaza ni ma sai na riƙe, wannan tana sa shadda kaza ni ma sai na sa, wannan tana sa atamfa kaza ni ma sai na sa, wannan tana sa gwal kaza ni ma sai na sa. Hausawa sun yi magana suka ce ba ki da kitson, ba ki da gashin wacce, ya za a yi ki kitson wacce? Wai shi al'amarin nan yadda kuka ga yatsuna haka rayuwar duniya take. Ko ka so ko ka ki, ko ki so ko ki ki, yanda yatsun nan nawa haka suke, haka dole haka za a zauna a duniya. Wannan bai kai wannan ba, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, dole haka za a zauna. Kuma ka sani tsarin Ubangiji ne kuma ba a canza tsarin. Yadda ya tsara haka za a bi, yadda ya dama haka za a sha. Abin da ake so kawai shine ka miƙa al'amarinka, ki miƙa al'amarinki a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, sai ki ga Allah ya yi miki aikin da kanshi. Ya za a yi ka miƙa al'amari? Shine ka koma ga Allah. Dokokin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa maka, ka yi ƙoƙari iyakar yinka ka bi su. Abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana, ka yi ƙoƙari iyawar yinka, iyawar yinki ki guje musu. To fa a nan ne ake samun yadda Allah, a nan ne ake fa samun natsuwar zuciyar, a nan ne ake samun wadatar duniya da lahira. Ku gwada, na sha faɗa muku, duk mutumin da ya riƙe Allah ba zai tagayyara ba. Ku je ku tambayi duk wanda za ku tambaya. In dai ka riƙe Allah, riƙo na haƙiƙa, riƙo na ikilasi, riƙo na ƙanƙama Allah, to ba ka ba talauci, ba ka ba wato kukan zuci, ba ka ba fargaba. Fuskar ka za a ganta tana walƙiya duk talaucinka, duk rashinka, zaka ji zuciyarka a natse. Wannan shine sirrin. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa 'yan uwanmu mata su yada abubuwan da ke damun su, su tsaya su fuskanci Ubangiji wanda a nan mafitar take. Muna muku fatan alkhairi. Wannan tunatarwa ce. Kada manta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.